Kafin in zama kowace 'yar jam'iyya, ni 'yan Najeriya ce. Saboda duk abin da muka tsinci yau a kanmu, duk halin da muka tsinci kanmu a ciki yau, munafunce munafuncen mu ne da kwaɗayi ya sa muka tsince shi. Kamar yanzu fa muke maganar nan, duk wanda yake tunani, tun da ma wanda ma aka zaɓa aka tura da albashinsa, ƙasa ke mai komi da allowances ɗinsa, amma yana jiran a kuma bashi cin hanci ya ma gwamnati abin da take so ko oho da buƙatun al'ummarsa. To ni dai ina jam'iyyar APC, ko yau minista aka kira ni aka bani, kowane irin mukami nake da shi a jam'iyyar APC, idan ba ta daidai ba zan faɗi ba ta daidai ba. Haka zalika yau kowane mukami nake kai, yau a ce ni ma ban daidai ba, ina burin jama'a su soke ni, ni ma kuma in fito in ce ban daidai ba. Ai shine ai ga baki ɗaya abin da yasa muke tsinta kanmu a wannan halin, gaba ɗaya kwaɗayi ne ya lalata mu da kuma rashin son gaskiya.
Hajiya, ga wata sabuwar tafiya an ɓullo da ita ta haɗaka tsakanin manyan jam'iyyun adawa na ƙasar nan. Amma an yi taro, taron da ake ganin cewa kamar su tsagin gwamnati sun ji wannan taron, ma'ana sun daɗe suna lamarin da ya faru. Me za ki bayyana al'umma?
Ai to, ni ma daga ɓangare na ina cikin shugabancin ƙungiyar mu ta League of Northern Democrats, wanda yanzu muke burin a ce mu ma mun kafa jam'iyya haɗe da wannan haɗaka da kake faɗi. To, ni dai ko a gurin ko a cikin tafiyar tamu ina faɗi, ina jin ɓacin rai in ga mutane mun sa ƙarfin mu kawai mulkin muke nema, ba wai canji muke so mu kawo ba. Tabbas, kamar yadda na gaya maka, ni 'yar jam'iyyar APC ce, amma kuma ba zan fasa faɗin laifinta ba. To haka zalika ina burin in ga wannan coalition ya faru, amma ina so a ɗora a gina doron bayan tafiyar da cewa ba kawai mulki ake nema ba. Kowane yanki ya faɗi, musamman ma dai yankin mu na arewa. Inyamurai suna da Ohanaeze, Yarbawa suna da Oduduwa, misali tafiyar su. Mu ma ya kamata yau a ce arewa duk wanda ma zai hau mulki, mu san meye yake ma zai yi mana. Ba kawai wai don abin da muka saba yan arewa ba ma mulki, mun yi fushi, mulki yana kudu, shi yasa muke shan wahala ba. Ko ma namun ɗan arewan da ya sauka daɗi muka ji? Damammaki da ya kamata a ce shugaba Buhari ya kawo mana, inda mun same su yanzu ma kukan da muke ciki? Su Baro Port da abubuwa da abubuwa ga su nan, bar sun wutan Mambila da abubuwa da mun ɗauka in Buhari ya mana wannan mun fita daga ƙangi, bai mana ba. Kuma yanzu mun zo wani ba namu ba ne yake yi, in mun zo mun yi kuka, ai kukan namu na munafunci ne. Tunda namu bai mana ba, ai kama misali, me ake cewa ne, in mutum zai baka riga sai ya duba ta jikinka. To namu ma yayi, amma to yanzu cin kashin ma da za a yi mana, ai mu muka siya da kuɗin mu. To haka zalika ita kanta wannan tafiya, wannan coalition da ake ƙoƙarin yi, ina kira ga masu coalition da har ita ƙungiyar mu, mu daina tunanin kawai karɓar mulki, mu zauna mu rubuta duk ma wanda zai zo mulkin Najeriya, me zai bamu, me zai mana, me ya iya, me ya yake ciki mu muke buƙata a arewance da za a taimake mu. Saboda mu yanzu mun zo mu ne almajiran yanki, mu ne abin tausayi. Da yankin mu shine yankin da yake uwa mada baba maba da mama, amma yanzu yankin mu ya zama daga yan iska sai yan shaye-shaye sai banditry sai Boko Haram sai talauci. To duk ma wata coalition da za a yi da duk wata, ina kira ga manyan mu na arewa da ya zamanto cewa ba fa magana ake kawai ta karɓar mulki ba, magana ake ta gina Najeriya da gina yankin mu.
A ƙarshe, wato shi ga al'umma dama tana hannunsu, suna da rawar da za su taka domin a samu gyara da
Ni fa duk masifar ɗan Najeriya yake ciki. Da kullum ina zama in zagi shugabanninmu na da ƙuruciyata da sauransu, to amma na fuskanci shi fa ɗan Najeriya ta wani fannin ya ma fi shugabannin, shi talaka ya ma fi shugabannin laifi. Tunda kamar yadda na faɗi, idan yau da a ce talaka zai farka ya gaya ma shugaba kazan da kuke mana mun gaji. Nan fa muka fito protest, ƴaƴanmu suka fita suna buge-buge suna sace-sace, suka yi mana ɓannar da har yanzu ba a warke da ita daga arewa ba. To ka ce wannan al'ummar ita kaɗai za ta zagi shugaba? Ita ma al'umma ai da laifinta. Dole sai mun gina al'ummar ta gari, sai mun farka mun yi abin da ya kamata mu yi, sannan shugabanninmu za su yi mana abin da ya dace da mu. So ni ina kira da 'yan Najeriya gaba ɗaya mu farka, mu san cewa ƙuri'ar mu tana da daraja, mu zaɓi wanda muka ga ya cancanta, ba.
Ba dan zai ba mu kuɗi ba, sai dan ana ƙoƙarin a gina ma Najeriya zuwa gobe.